Me za ka ce kan babban malami da ke garin Abuja ya fito yake ya yi fatawa akan cewa duk wanda ya ba da kuɗi masu garkuwa da mutane haramun ne? Me za ka ce kan wannan abu?
Haramun ne.
Haramun a bayyane yake, aka kuma halal a bayyane yake.
Wannan tsakanin su malamai ne, su suka sani.
To in ba biya da kuɗin ba, ya shi wanda aka kama ransa na cikin wani hatsari ne.
Babu yadda za a yi ka ɗauki ɗan mutum ba tare da an baka sa'a ba. Yawan yawan malaman nan su suke zuwa suke ba da fatawa ko suke ba da sa'a ko suke ba da layu da menene, har mutane sukan samu gamsuwa su shiga irin wannan aikin.
Ƙasar nan da yanzu zaka je asibiti komai za a maka kyauta, amma yanzu a ta hand glove sai ka mutu akan hand glove.
Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum, sannun mu da sake kasancewa cikin sabon shirin namu na filin faɗa ra'ayinka. Tambayar tamu a yau ita ce game da yanda wani babban malamin ya fito yi magana akan ba da kuɗin fansa haramun, yayi fatawa akan ba da kuɗin fansa haramun ne. Ku biyo mu cikin shirin don jiya da al'umma suka ba da gudunmawansu.
A harkoki irin wannan wanda yake faruwa, wanda har maluma sun zo sun shiga a cikin wannan al'amari. To ba wai ba da kuɗin ne zai zamanto haramun ba, a'a, su maluman me ya kamata su yi kafin kuɗin ya zama haramun? Tunda duk masu irin wannan aikin ai tare da maluma ake haɗawa ake yi. Babu yadda za a yi ka ɗauki ɗan mutum ba tare da an baka sa'a ba. Yawan yawan malaman nan su suke zuwa suke ba da fatawa ko suke ba da sa'a ko suke ba da layu da menene, har mutane sukan samu gamsuwa su shiga irin wannan aikin. Amma ni a ganina lalle su waɗannan mutane masu garkuwa da mutane da su cewa sai sun har an ba su kuɗi, wato shi ya zama sana'ar su kenan. To ta yadda zai zama to haramun ɗin kenan. Ba a satan mutum, ba lokacin bauta ba ne yanzu. Inda a lokacin bauta ne shine ake fansa, yanzu ba bauta ake yi ba. Saboda haka babu amfani ka kama ɗan mutum sannan ka ce sai ya baka kuɗi ka sake shi, ko kuma in baka sake shi ba kana masa barazana sai za ka kashe shi. To gaskiya ta inda ya zo haramun ɗin kenan. Bai kamata ka kashe mutum saboda rayuwarka kai rayuwarka ta duniya ba. To saboda haka mu dai abin da muke roƙo ga su masu irin wannan sana'a, su yi haƙuri, su dubi girman Allah, su daina wannan abun. Su kuma maluma ba su ci gaba da faɗakarwa, ba la'antansu za su yi ba, faɗakar da su za su yi yadda za su gamsu su ga abin da suke yi nan ba mai kyau ba ne don su daina.
Ce don Allah ina roƙon su yi haƙuri a ceci yaran nan. Illa abin da zan faɗa kawai kenan. Don ni
A ceci yara, wani shawara to zaka bayar kan wannan?
Da nan bayar kenan, su yi haƙuri, su ji tsoron Allah, su ceto yaran nan. Illa iyaka abin da zan faɗa kenan.
Amma ai ya ce ba da kuɗin fansa haramun ne, ya fito ya yi fatawa akan haka.
Na ce maki ni ba malami ba ne, wannan tsakanin su malamai ne, su suka sani.
Eh to, muna da goyon bayan akan gaskiya, in dai da hanyar da za a karɓo yara bai kamata a cewa an ba su suna ana ta kashe su ba. Kamar abin da yake faruwa a Kaduna. Lalle kan ba mu ji daɗi ba a ce wai an kama yara, wai ya ce wai an ba da kuɗin fansa. Su wayannan masu karɓan kuɗin fansan su sun fi ƙarfin hukuma ne, wanda hukuma ba su kama su a tabbatar da cewa gashi nan an hukunta su ba, sai ya zamanto kowane lokaci ana ba su wannan kuɗin, shi yasa suke samun dama suke daɗa kama yaran mutane ake ta garkuwa da su. Wato zama da su ɗin iya da alfanu amma kuma bai da alfanu, saboda yau da gobe kullum sai su dinga cewa wai su suna neman waya dinga ba su kuɗin, suna ta kama yaran mutane. Yanzu kamar yaran suka kashe nan suna cewa za su kashe saura in ba ba su wannan kuɗin ba. Ko me amfani da wannan abu? Mutane ba sa tsoron Allah ya neman duniya. Ya ce a ce ana da tsoron Allah a zuciya. Yauwa, kuma gaskiya zan iya kira ma gwamnati, shi gwamnati su dinga taimaka ma talakawa. Rashin taimakon nan shi yake jawo ake wannan shirmen da ake ta yi. Tunda wannan shirme za mu ce, a kama 'ya'yan mutane a je a yi garkuwa da su, a kama wancan a je a yi fyaɗe, a kama wannan, abubuwa daban-daban ta faru, kuma gwamnati suna nan sun riƙe komai da komai a hannunsu. Wanda ya kamata su za su taimaka ma talakawa, sai wannan duk abin ya wuce. A zaman da muka tashi ba haka muka tashi muka samu ƙasar nan take ciki ba. Ƙasar nan da yanzu zaka je asibiti komai za a maka kyauta, amma yanzu a ta hand glove sai ka mutu akan hand glove. To mu fa yanzu ƙasar nan namu gaskiya har ga Allah a yi gyara, addu'a nan shi addu'an talakawa da iyayenmu shi yake bin mu har yanzu. In ba naka ba da yanzu ƙasar ta birkice tuntuni.
Eh, alhamdulillah, mun gode ma Allah kuma mun gode ma aikin Allah da muka san har aka san cewa Irin waɗannan abubuwa da a tambayi mutane ɗaiɗaiku, kuma gaskiyar magana shine haramun a bayyane yake, aka kuma halal a bayyane yake. Bayan da za a sace ka da kai kanka da ranka, a sace ka, a ce wa 'yan uwanka su ba da wani abu a karɓo ka, kuma a ce kuɗin ya zama halaliya. Gaskiya a gani ma da ji ma bai cancanta ba, saboda ba abu ne mai kyau ba dama. To shine gaskiya mu bayanin da zamu yi kenan akai, tunda an ce dama ai bayani ne akan maganan haramun ne ko halal ne. Gaskiya mu ba halal ba ne, musulunci ya hana wannan.
Dama kuɗin fansa kam su masu aikata wannan aiki kin san haramun ne mutlaka, ba wai wani abin nan ba ne, haramun ne. Ka kawo mutum ka ce sai an biya kuɗi kafin to, amma to in ba biya da kuɗin ba, ya shi wanda aka kama ransa na cikin wani hatsari ne, ko ba haka ba? Za ka bayar na dole ne, ko da haramun ɗin ne, amma za ka bayar na dole ne, ba da son ranka ba. Yauwa. Ban da yadda aka kama ko ɗan uwan ko baban ko uwar mutum a ce sai an ba da kuɗi ko a sako shi, kai kana da kuɗin ba ka ce ba za ka bayar ba, ka ba ka da kwanciyar hankali. Ya zama dole ka bayar. Ni a nawa fahimtar kenan.
Abin da zan faɗa, wannan babban malamin da ya faɗa, gaskiya mu dai a iyakacin tunaninmu haramun ne. Saboda mutum yana so bayi so dole ya bayar, kin ga ya zama haramun ne wannan. Yauwa, iyakacin zancen da zan faɗa kai.
Duka duka iya abin da za mu iya kawo muku cikin shirin namu na yau kenan. A madadin wanda ya shirya mana shirin, Sani Hamza Funtuwa, wanda ya ɗauki hoto ya tace, Usman Dadi SK. Ni da na gabatar, Khadija Shit Suleiman, nake muku fatan alkhairi, sai wani lokaci.